Muna magana ne akan abin da ya shafi tarbiyya. Za mu tashi akan alfasalun rabi'u ashara, fasali na 14, adabun naum, tsarin bacci. Bacci ɗaya ne daga cikin manyan ni'imomi da Allah ya ba wa ɗan adam, kuma duk halittar Allah ba wanda baya bacci in banda mala'ika. Mala'ika ne kaɗai baya bacci. Dabbobi suna bacci, halittar ruwa tana bacci, bishiya tana bacci, sai dai kowa da irin yanayin yadda yake baccinsa. In akwai wanda baya bacci a cikin halittar Allah banda mala'ika, to waɗansu tsirari ne wanda ƙila bincike bai kai ga gano suna yin baccin ba. Amma halittar Allah kaf, idan ka ɗauke mala'ika, to ba wanda baya bacci. Amma duk rago halittar Allah ta ruwa da ta kan tudu tana bacci, sai dai ya danganta da yanayin baccinsu. To shi kuma bacci ni'ima ne, kuma hanya ce ta samun lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa da tofin rai. Amma su masana suna cewa baccin awa 8 shine ya kamata ga ragowar mutane banda jarirai. Amma su kansu waɗannan mutane ya danganta da shekaru. Da likita zai ce ka je kai baccin awa 8, ya danganta da shekarunka. Wanda shekarunsa suka yawa ba zai iya baccin awa 8 ba. Bayan da za a yi ka shekara 70 ko 80 ko 90 ka yi iya baccin awa 8, ba zai yiwu ba. Da haka ba za ka samu wannan ba, sai dai ka yi abin da ya sauwaka gwargwadon damarka. Idan tsoho yana son ya bacci mai nauyi, to sai ya yi aiki mai yawa. To in yi aiki mai yawa ya jigata, to zai yi bacci mai nauyi. Amma bai aiki mai yawa ya jigata ba, to ba zai iya bacci mai nauyi ba. Jariri da ake magana awa 20 ko awa 18 ko awa kaza, duk waɗannan ya danganta da kuma lafiya da kuma yanayi. Amma rashin yin bacci musiba ne. Amma rashin yin bacci kala biyu ne: akwai na ciwo, akwai na ɗabi'a. Idan ɗabi'a ta canza ko za ta canza, bacci yakan ƙi yiwuwa. To kada ka tada hankalinka. Idan ba ka da larura za ta hana ka shan zuma, maimakon ka je ka sha Lexatol ka dinga shansa ba ji ba gani har ya zame maka ciwo, to ka sha zuma cokali 2 ko ka sha zuma cokali 3. In ka yi bacci, ƙwaƙwalwarka za ta yi sanyi. In ma baka yi bacci ba amma ka sha zuma cokali 2 ko 3, ƙwaƙwalwarka za ta yi sanyi ko da baka yi bacci ba. Amma idan ka sha Lexatol, ƙila kai bacci, ƙila ba za ka yi ba, kuma za a kai lokacin da ma ka sha ba zai maka amfani ba. Ko kuma ka zo ka sha irin magungunan da ake bayarwa na yin bacci, su suna da ɗan ƙaramin lokaci da suke iya yiwuwa, daga baya kuma su daina aiki, kuma a sake rubuta maka. Haka zai kai overdose, su taɓa maka ɗaya daga cikin gaɓoɓinka na cikin jiki ko ƙwaƙwalwarka. Idan ya zama na ciwo ne ya hana ka bacci, ko ka sha killer ko wani abu, ka yi haƙuri ka sha zuma cokali 2 zuwa 3, ka sha ruwa da yawa. Idan ka yi sa'a kai bacci shikenan. In ba ka yi ba, kai ta tunanin abubuwan da za ka yi, kai ta tunani, kai ta tunani. Zurfin tunani yakan taimaka wajen yin bacci. Amma kada mutum ya ga ya kasa bacci, bai je wajen likita ya duba shi, bai je ya kama shaye-shayen ƙwaya, ko kuma ya ɗauka ciwo ne ta da hankalinsa. Kada ka tada hankalinka, likita ya tabbatar da matsayinka tukunna. Amma bacci ni'ima ne daga cikin ni'imomi, rashinsa kuma musiba ce, ciwo ne daga cikin cutuka. Amma idan mutum yana da ciwo irin na dementia, to galibi baccinsa yakan koma irin baccin jariri. Wani lokacin ma gaba ɗaya ya ƙi yin baccin, wani lokacin kuma ya ta yin baccin, ba shi da lokacin yin bacci, kamar yadda ba zai iya sanin ma yana jin yunwa ko yana jin ƙishirwa ko yana jin fitsari ko kaza ko kaza ba. To duk waɗannan abubuwa, alhamdulillah, yanzu ci gaba na ilimi yana ƙara taimakawa wajen fito da abubuwa da dama. Amma malaman musulunci tun fiye da shekara 1400 sun rubuta littattafai akan bacci da kuma yadda tsarinsa yake, har da bacci na masu mulki, yadda mai mulki baccinsa ya kamata ya kasance, da kuma yadda ya kamata hutunsa ya kasance. Da kuma lalle ne ka sani cewa daga cikin mataimaka bacci, motsa jiki.
Lallai ne ka sani cewa motsa jiki da shan ruwa yana daga cikin abin da yake taimakawa bacci. Amma rashin motsa jiki, motsa jiki ba sai ka je ka dinga ɗauka abu daga ƙarfi ba, wannan ba aikinka ba ne, na 'yan wrestling ne, yauwa, da 'yan boxing. Karambani ne ka je kana daga heavy wani kaza heavy kaza, wannan aiki ne na 'yan boxing, 'yan wrestling da 'yan ball da shauransu. Amma kai mutum, tafiya a ƙasa ita ce aikinka. Ka yi tafiya a ƙasa doguwa minti 20 har zuwa awa 1, kada ka wuce awa 1. Ko ka yi da safe, ko ka yi da yamma, ko kuma ka yi da daddare. Amma ka sani shan ruwa mai kyau yana daga cikin ni'ima da take sa ƙwaƙwalwa ta yi abin nan. Kuma ka sha ruwa da yawa yana taimaka maka ko da baka yi bacci ba, to jikinka zai sanyi. Kuma ɗaya daga cikin abin da ake neman kana son bacci ya kyau, ɗabi'ar jikinka. In bakin da ka kwanta bai dace da kai ba, to baccinka ma ba zai maka amfani ba. Da aka shi yasa a yanzu da aka samu ci gaba bayan abin da malaman musulunci suka faɗa, masu decoration na ɗaki da fitin inda za a sa ma gadonka, ba haka kawai ake zuwa ajiye gado ba. Kawai mutum ya ɗauki gadonsa ya je ya ajiye. Ba ka ganin asibiti yadda suke ajiye gadajensu? Ba ka ake ajiye shi ba tsari ba. To kai ma gadon ɗakinka, ban ce ka je ka gyara gadonka ba don ban sai da gadonka yake ba. Amma ka sani gadonka ya zama yana samun iska tana haka, cross ventilation. Ya zama da cewar kai in zai yiwu tagarka tana nan kamar nan da nan, gadonka yana nan. Da haka su iska suna kaiwa suna kawowa, kai kuma kana yin numfashi ina fitarsa. Amma idan ya zama na kaje ka sa gadonka a jikin taga, ai iska za ta tafi ne, mai zafin da za ta fito waje mara kyau, ita za ka dinga shaƙa, za ka dinga cutuwa. Da haka duk waɗannan suna cikin abin da ake buƙatar mutane su koya, su tsara don su dinga samun lafiya. Shi yasa ake son sa gado a tsakiya. Za ka ga mafi yawan gadaje na manyan mutane, na saraki, a tsakiyar ɗaki. Amma ka zo ka sa AC a kanka, to wannan babu lissafi. Sai dai mai sawa ya yi ganganci a sa ba. A'a, ka sa AC ba a kanka ba. Kuma taga ka yi la'akari wanda take kallon gabas da mai kallon yamma da mai kallon kudu. Kaga mai kallon arewa iska mai zafi, mai kallon kudu iska mai sanyi, yamma kuma ba koyaushe iska take zuwa ba, sannan kuma ba koyaushe ruwa yake zuwa daga yamma ba. To kaga wannan kasa da sauƙi. Ha kuma gabas dama akwai ruwa da damuna da shauransu. Sai dai za ka sa yadda za ka samu rana in ta fito da safe, za ka samu rana ta shigo ɗakinka. In za ta faɗi da yamma, za ka samu rana ta shigo ɗakinka. Wannan yana cikin abin da zai taimaka lafiyarka. To abubuwa ne da yawa waɗanda malaman musulunci sun yi bayani, a yanzu kuma ilimin zamani ya fito da su fiye da yadda ake iya sanin su a da. To amma bacci yana da kyau. Amma in ka kasa bacci, kada ka damu. Samu wani abin yi, ko sallah, ko kallon talabijin, ko kuma karatu, ko hira, ko wani abu. Masana sun ce kafin lantarki ya bayyana, baccin mutane na daidai. Zuwan lantarki ya rage wa mutane bacci, zuwan radiyo ya rage wa mutane bacci, zuwa talabijin ya rage wa mutane bacci, zuwan satellite ya rage wa mutane bacci, zuwa kwamfuta ya rage wa mutane bacci, sannan zuwan wannan shaidani da yake kowane gida, gidan shaidan ba ƙofa, WhatsApp, Instagram, wacece da wacece, wannan social media, to su kuma sun zo yanzu sun ƙara taimakawa wajen rashin bacci, sun ɓata tsarin yadda ake rayuwa. Kuma ya rage ga mutum. To Alhaji Bello ya dawo lafiya lau. Sannan ka da zuwa. Kaga ya yi fes, daman na hanya nake to Allah ya sa Alhaji Bello ya zo. Dan shi ne zai fara cewa kama kara. To amma tun da bai gama samun kansa ba, a yanzu zai fara shiru tukuna har Allah ya ba shi lafiya. To mun gode Allah da ya raya ka, ka samu lafiya. Allah ya ƙara maka lafiya da kwanciyar hankali da tsawon rai, ya baka lada na wannan rashin lafiya da ka sha. Kuɗin da ka kashe da Allah ya baka ladan kashe kuɗin da kai, ko da ke riba ka ci. Alhaji Umaru kuma shi ma Allah ya bashi lafiya. Umaru Durumin Iya. Duk ragowar marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Shi ma wannan sarkin surutun ya ce matarsa ba ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya. To, Almuslimu, musulmi, yaran nauma, yana ganin bacci, minan ni'am, ina daga cikin ni'imomi, allati imtanna Allahu biha, wadda Allah ya yi wa mutum gori da shi baccin, ala ibadi, akan bayansa da ya ba su dama suka yi bacci. Fi qaulihi ta'ala, a fadar Allah maɗaukaki da yake cewa wa min rahamatihi, daga cikin rahamarsa, ja'ala lakumul layla, ya ba ku dare dan amfani, wannan hala, ya ba ku rana, fitowar rana zuwa faɗiwarta, dan amfani, litaskunu fihi, dan ku dinga samun nutsuwa ko da rana ko da daddare. Mai aikin dare ya huta da rana, mai aikin rana ya huta da daddare. Wali tabtagu min fadlihi. Waɗanda ba su karanta wannan aya ba sai su dinga cewa Allah ya ce waje annan laila libasa. A ba ce aka ce kowa ya je bacci da daddare ba. Yanzu mutumin da yake a Finland da ragowar ƙasashe da suke arewa maso yamma ko kudu maso kaza, wanda za ka yi wata 3 ba rana ko ka yi wata 3 babu dare, sai dai ka sa baƙin labule kawai ka yi bacci, ka sa farin labule ka ga rana, ka yi wata 3 rana, ka yi wata 3 dare, to ya zaka da wannan? Ko kuma a waye gari kamar yadda yake afku a irin ƙasashe na can gabas, wanda za a waye gari zama na gaba ɗayan daren awa 23 da mintuna, ranar gaba ɗayanta ba ta kai awa 1 ba, da ta fito kafin ka gama ganinta ma ta ɓace. To wannan sai ka zo ka ce wajen annan lailin libasa, bayan ya ce in ji Allah kuma laila sarmadan, wanda gaba ran da rana ta yi kamar za ta yi awa 2 ko 3, murna ake a garin cewa yau za mu ga rana ta awa 2 ko ta awa 1, saboda babu ranar. In ta fito kafin ka gama murna ma ta ɓace. To kaga mu da Allah yake ‘yan gata ne, muna equator, muna tsakiya, mu ga rana lafiyayya, mu ga dare lafiyayye. Ba mu samu kanmu ko da irin Ingilan nan da za ka kawai gari gaba ɗaya da magariba da isha awa 2, awa 3, azumi haka za ka yi shi awa 21. To don haka ba ƙaramin ni'ima ba ce ɗan Afirka ya samu, musamman wanda yake tsakiyar duniya, musamman Najeriya. Allah mun gode, mun tuba. To Allah ya sa muku dare da rana litaskunu fihi, dan ku dinga samun natsuwa a ciki, wali tabtagu min fadlihi, dan ku dinga samun kuɗi da wadata da farin ciki da ni'ima da alheri da dukkan bukatunku. Wala allakum tashkurun, dan ku gode wa Allah wannan ni'ima. Wa fi qauli, da faɗa Allah da yake cewa waja'alna nawmakum subatan, muka sanya muku dare ko kuma muka sanya muku baccinku ya zama subatan ne, wanda zai zama na cewar ku samu kwanciyar hankali a ciki, ku samu nutsuwa a ciki, ku samu hutu a cikinsa. Iz, domin sukunin abdu sa'atun minan laili, sa'atun bil laili, mutum ya samu nutsuwa a waɗansu awanni na dare, ba da harakatin nahar, bayan ya kai ya kawo da yininsa, adda'i ba wanda yake aiki kullum da safe ya dawo, mimma yusa'idu ala hayatin jismi, wannan baccin da hutawar ina taimakawa wajen wato samun rayuwar jiki, wa baqa'u na ama'ihi, da kuma wanzuwar jikin ya dinga tofuwa, wa nishaɗihi, da kuma shi kansa jikin ya zama yana samun nishaɗi, domin bacci yana ƙara nishaɗi, kamar yadda jima'i ga namiji yake sa masa nishaɗi, ga mace yake sa masa nishaɗi, wanda yake da ni'ima guda 20. Liyu'addi wa za'ifahu, dan mutum ya ji daɗin yin aikinsa. Duk mutumin da baya samun bacci zai zama mafaɗaci, zai zama mai fushi, zai zama mai harzuka, zai zama mai mummunan tunani, ko ba zai samu lafiyayyen jiki mai daidaituwa ba. Allati khalaqahu Allahu min ajliha, wanda Allah ya halicci ɗan adam ne dan jikinsa ya rayu, dan ya samu nishaɗi, don ya kai ya kawo, don ya gina duniya, don ya gina kansa, ya gina wani. Fa shukuru hazihi ni'ima, godewa wannan ni'ima ta bacci, yastalzimu min muslim, ya zama lazimi akan musulmi dan ya gode wa wannan ni'ima, an yura'i fi naumihi al'adabu taliya, ya kula da tsari da za mu faɗa a gaba don ya zama ya ba da godiya ga Allah akan wannan ni'ima, don kuma ya samu ribar wannan ni'ima ta bacci. To gashi na ɗaya, don ka samu gode wa Allah akan wannan ni'ima, don ka ci ribar bacci, don ka samu ni'imar bacci, na ɗaya, Allah yu akhira naumahu, kada ka jinkirta yin bacci ba'da salatul isha'i, bayan sallar isha. Shine ka kwanta ƙarfe 9, ko kwanta ƙarfe 10, ko kwanta ƙarfe 11. Ba'da salatul isha'i, bayan sallar isha, illa li daruratin, amma idan akwai larura da za ta hana ka yin bacci ƙarfe 8, a ƙarfe 9 ko 10 ko 11, to wannan babu laifi. Kan muzakarati ilmin, kamar karatun ilimi ɗalibi, au muhadasatu dhaifin, ko kuma kayi bako ka ɗebe masa kewa, au mu'anasatu ahalin, ko kuma kai da amaryarka ko kai da matarka ko yi hira, ko kuma kamar mai mulki wanda zai samu lokaci na hira, kamar Rockefeller, kaga shi ƙarfe 3 yake tashi na dare, duk aikinsa na ofis ƙarfe 3 yake yinsa zuwa ƙarfe 5, saboda in ka tashi cikin dare, aikin da za ka yi na awa 1 sai ka yi awa 3 zuwa 5 ba ka yi kamar wannan aikin ba. Shi yasa masu mulki ake son su yi aikinsu da daddare don su samu hutu, su yi bacci, su huta. To da haka shi sa Rockefeller, wancan mai kuɗin da duk duniya ba mai kuɗinsa har yanzu, to shi ƙarfe 3 na dare yake tashi ya yi harkokinsa na ofis zuwa 5 ko ƙarfe 6, sannan ya zo kuma ya kwanta ya yi baccin awa 1, sannan ya tashi kare kuma tafi ofis, in 12 rana ta yi ya yi siyasta. To haka wannan ya tsara rayuwarsa, don haka shi sai shekara wajen 80 ko 90 a duniya kafin ya mutu. Saboda in kana samun bacci mai kyau da hutu, ba za ka mutu da wuri ba, matuƙar dai ba ka da wani mummunan ciwo wanda zai kashe ka da wurin. Allah ya kiyaye mu. Wato ba kwa fahimta, yanzu ku dubi Alhaji Umaru, gashi barista Dr. Umar Faruku Iya, kaga da yake mai sukuni ne. Dubi dan uwansa Alhaji Umaru da yake ya fi shi wadata, wa ya fi kwari? Don Allah wa ya fi kwari? To yanzu dubi Alhaji Bello da yake na da kuɗi, in wani talaka ya samu ciwo irin nasa ba zai fito yanzu ba. To ku ba kwa fahimtar abin da ake faɗa, sai ku dinga ganin abin kamar nishaɗi. Awo ne, an fahimta. To don haka babu laifi zama da cewar kamar masu mulki, kamar manyan mutane, dare lokacin nishaɗinsu ne da yin wasu abubuwa ne da kullum. Limarawa Abu Barzatu, saboda abin da Abu Barzatu al-Aslami ya ruwaito radiyallahu anhu, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam kana yakrahu an-nawma, annabi yana naumu, annabi na kyamatar mutum yayi bacci qabla salatul isha, kafin ya sallar isha. Wal hadisu ba'daha, baya son hira mara amfani bayan sallar isha. An ce mara amfani saboda annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci da aka yi sallar isha sukan zauna shi da sayyidina Abubakar a can ƙarshen masallaci suna hira su biyu. Umar yake cewa ba na zuwa inda suke sai dai in koma daga nesa, amma ina kallon su, in sun ga zan dace da abin da za su faɗa su ce in zo, in ba na cikin zancen su su yi zancen su su biyu, ni kuma na can gefe guda a zaune. To wani lokacin sukan yi hira su kai har ƙarfe 10 na dare har 11, amma ba kullum ba, lokaci lokaci muna biyar su. Na biyu, an yaji tahida, mutum ya yi bakin ƙoƙari fi Allah ya nama, kada ya kwanta ya bacci illa ala wudu'in, su yi alwala. Idan da hali ka yi wanka. Mata ba abin da ba sa so irin mijinsu ya ƙi yin wanka kafin ya kwanta bacci. Domin duk mace in dai ba a ƙauye take inda ba ruwa ba, ko a birni inda ruwa yake da wahalar samuwa ba, To mace ta fi son ta rangada wanka kafin ta zo ta kwanta, ta yi wanka, ta shafa ɗan mai a jikinta, ta ɗan yi feshe-feshenta, ta kwanta tana ƙanshi. To kai ma idan kana son bacci ya maka daɗi, to kamata yi ka yi wanka kuma ka samu ka bushe, ko kuma ka yi wankan gishiri. Kun fahimta? Ka samu ɗan ruwan ɗumi, ka zuba ɗan gishiri a ciki yadda za ka ji ɗanɗanansa, ka yi wanka da shi. In kana da jacuzzi, ka shiga ka zauna, jikinka ya ɗumama. To in ka zo kuma ka ɗan wanke jikinka, sannan kuma ka zo ka shafa ɗan mai, ka sami AC ko ka sami fanka, ka bushe raƙau, sannan kuma ka zo ka kwanta. Ka samu ruwa lafiyayye kofi ɗaya ka sha. To sai ga lafiyar ka, rayuwar ka tsaf, kana tafiya, za ka daɗe baka mutu ba. To liƙaunin Rasulu alaihi salatu wassalam, saboda manzo Allah ya ce lil Barra ibn Azib, ya ce da Barra ibn Azib radiyallahu anhu, idza ataita marja'aka, idan ka zo kwanciya bacci, fatawadda, ka yi alwala, wudu aka li salati, alwala irin ta sallah, ita ake cewa domo so ƙahon fara tsini ba suka, ba ta karewa. Alwalar da zaka yi za ka kwanta bacci ba ta karewa, ba ta sallah, amma ba ta karewa. Jima'i baya karya ta, bawali baya karya ta, duk abin da ke karya alwala baya karya wannan alwala ta kwanciya bacci, amma ba ta sallah. Shi sa ake ce da ta domo so ƙahon fara tsini ba suka. Alwala ce ta ibada domin jikinka ya zama ya samu tsarki, ya samu ruhi mai kyau, amma ba ta sallah don ba ta karyewa. Amma babu laifin ka yi ta, ka yi sallah raka'a biyu kafin ka kwanta bacci. Na uku, an yana ma ibtida'an ala shiqil aymani, kwanciyar farko ka kwanta a tsagin jikinka na dama, kamar minti 2 ko 3, in ka ji ka gaji to ka kwanta yadda ka ga dama kuma. Amma kwanciyar farko ka kwanta a ɓangaren dama, zuwa 'yan mintunan da ka ji ka gaji ka kwanta a tsagin hagu. Shi kwanciya a tsagin hagu a wajen likitoci ya fi sawa zuciya ta kwanta lafiya. Akan ka kwanta a dama zuciyarka tana rataye. Amfanin kwanciya a dama, ba za ka yi dogon bacci ka daɗe ba, shi ne amfanin kwanciya da ɓangaren dama. Amma idan kana son ka yi bacci mai nauyi kuma ka ji shi tsaf, to kwanta da ɓangaren hagu, zuciyarka tana kwance lafiya lau kuma jikinka a nutse. Ko kuma ka kwanta rigingine amma ba ka yi can ƙasa ba, ya zama da ka ɗan ɗago daidai yadda yake, bayanka bai cutu ba, wuyanka bai cutu ba, shikenan duk gaɓoɓinka suna daidai inda kowa yake, ba rigima. An fahimta? Na? Na? Me kace? Kwanciyar da ciki bai kamata ba, amma wani lokaci kamar misali yaro zai yi karatu a kwance da cikin zai yi, wani kuma sai da cikin yakan ɗan ji daɗi. Abinda ba a so kada ka ɗauke shi kullum, amma idan ya zama kana jin gajiya ko ba ka da lafiya ko kuma wani lokaci ka kasa bacci, amma da kayar ciki baccin zai zo, sai ka rubuta ciki kai baccinka, domin ka rubuta ciki kai baccin ya fi ka ƙi yin baccin. An fahimta? Amma makaruhi ne rubuta ciki, amma ba haramun ba ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wannan, ya ce an ya nama ibtida al'ala shiqil aymani, idan ka zo kwanciya bacci tun farko ka kwanta tsagin jikinka na dama, wa ya tawassadu yaminahu, ka shimfiɗa hannunka ka kwanta akan hannunka haka ko akan fulo. Wala ba'asa an ya tahawwala, babu laifi bayan ka kwanta tsagin jikinka na dama ka juya ila shiqil aysari, zuwa tsagin jikinka na hagu, ko kai rigingine fi ma ba'adu daga baya. Li qaulin Rasul sallallahu alaihi wa sallam lil Barra'i, domin Annabi ya ce da Barra'u bin Azib, idza ataita marja'aka, idan ka zo kwanciya bacci, fatawadda, to kayi alwala, wudu aka li salata, alwala irin ta sallah, ko ɗaiɗai ko biyu biyu ko uku uku. Su maddaji, sannan ka kishingida ala shiqikal aymana, tsagin jikinka na dama. Wa qawluhu, da faɗa Annabi da ya ce, idza ataita ila firashika, idan ka zo shimfiɗarka, wa anta ɗahirun, kana cikin tsarki, ma'ana kayan alwala.
Fatawassad yaminaka, ka tada kai da hannunka na dama ko fulo. Na huɗu, Allah ya daji ala badanihi, kada ka kwanta da ciki a sina'a naumihi, a lokacin da kake bacci, lailan da daddare, wala naharan ko da rana. Lima ruwe dan lima wuri da dan abin da aka ruwaito, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam kala, manzo Allah ya ce, innaha daja'atu ahlin nar, kwanciyar Yahudawa ce, kwanciyar yan wuta ce, ka yi da ciki. Wa kala ya ce, innaha daja'atun la yuhibbuha Allahu azza wa jalla, kwanciya ce da Allah baya son ta, da haka Allah baya son ka yi rubuta ciki. Amma idan ya zama na ka rasa yadda zaka kwanta ka ji daɗi, sai ka yi rubuta ciki, sai ka yi dan ka samu jikinka ya samu natsuwa, ka karɓi samun bacci. Na biyar, an ya tiya bil azkaril warida, in mutum ya zo kwanciya bacci ya karanta zikirin nan da za a ambata. Ba dole sai ka yi dukkan zikirin ba, ka zaɓi wanda ka ga dama. An fahimta? In ka ga dama kawai kai la haula wala quwwata illa billah 10, subhanallahi 10, alhamdulillahi 10, Allahu akbar 10, la ilaha illallah 10. Shi kenan, ka kwanta. Ko karanta Fatiha kawai ka kwanta, ko ka ce Allah ka tashe ni lafiya, shi kenan ka kwanta, ka yi huta. An fahimta? Inda hali Fatiha, qul huwallahu, qul ya sun ishe ka da ayatul kursi. In kai baka iya tashi da asuba, ka sa amanar rasulu in baka iya tashin dare, shikenan. To ga su malam zai kawo maka misalansu. Ya ce na biyar, an ya tiya bil azkaril warida, ya zo da zikiran nan da aka ambata a hadisi. Wamin ha daga cikinsu na ɗaya, an ya ƙula ya ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar salasan wa salasina, sau 33 uku. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Wannan zikirin Ibn Taymiyya yana cewa yana maka maganin gajiya kuma yana sa ma kwanci hankali. Aliyu bin Abi Talib annabi ya koyawa, ya ce tun da yake bai taɓa fashi ba har a lokacin yaƙi. Da haka zikiri ne wanda yake taimakawa jikinka ya dawo da ƙarfinsa, kamar lebura ya yi aiki ya gaji, ko direba ya yi tuƙi ya gaji, to ya karanta wannan zai kwanta bacci, to jikinsa zai dawo da lafiyarsa. Sun mai ƙulu, sannan ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Liqaulir rasul alaihi salatu wassalam li Ali wa Fadima, domin annabi ya gaya wa Aliyu da Fadima radiyallahu anhuma, wa qad talaba minhu sallallahu alaihi wa sallam khadiman, a lokacin sun nemi ya ba su yaron gida da zai dinga musu aiki, yusa'idahuma fil baiti, ya dinga taimaka musu aikin gida. Sai annabi ya je gidansa da daddare suna kwance, sai ya ce da su ala adullukuma ala khairin mimma sa'altuma, shin kuna so in gaya muku abin da ya fi wannan alheri? To idan ya zamana yar annabi za ta yi shara a gidanta, za ta yi wanke-wanke, za ta dafa abinci, za ta yi wanki, ke kuma ki zo ki ce wai it's not my job, I have my own right not to do so. A'a, sam zancen banza ne, zancen wofi. In mijinki mai kuɗi ne da wadata, ya ga dama zai ɗauko miki mai aiki, ya ɗauko cook, ya ɗauko yaron kilina, duk wanda ya ɗauko. Amma ba shi da iko, ba shi da hali, ki zo ki ce ha wannan fa ka ji kamar da ke karantar da mata wayayyu, ai ba wajibi na ba ne in maka abinci. Waye faɗa? Waye ya faɗa? Ai shari'a ma bata ɗora min ba. Kaje ai na ta san shari'a ita. Shi shashashen da ya gaya mata ya ce shari'a ce, shi ai na san shari'a da zai bayani. Ai na annabi ya faɗa ki dafa masa abinci. Abin da yake kwasan mutane bayan da Malikawa suka yi wannan bayani da malaman malikiya suka yi, sun yi ne akan al'adarsu su malaman, cewar matarka ta dafa maka abinci, ta dafa wa 'ya'yanka, ta dafa wa baƙinka kawai.
Wannan al'ada ce ta wasu mutane, ba shari'a ba ce. A fahimta ce da wasu mutane suke da ita, malamai suka sa a cikin littattafansu. Zaka ba za ka zo ka ce za ka nuna wa mace ka ce wai ba za ta dafa wa mijinta abinci ba, wai Allah bai ɗora mata ba, ba za ta yi masa wanki ba in ta kama, ba za ta yi share gida ba, ba za ta yi wanke-wanke ba, ba za ta dafa masa shayi ba. A'a, me yasa? Ai Fadima ta je wajen mahaifinta ne ta gaya da ta ji labarin an sami fursunoni, an sami barori, ta zo annabi baya nan, ta ce da na Aisha, na ji an ce annabi ya sami barori, da haka shine na zo koyi ban ɗaya, saboda sharar da nake yi na gaji, ni nake shara, in yi wanke-wanke, in yi wanki, in dafa abinci, in yi duk aikin gida yana kaina. Annabi da ya dawo sallallahu alaihi wasallam, na Aisha ta ce Fadima ta zo baka nan, ita me kawo ta? Ta ce abin da ya kawo ta shine so take a bata bara ɗaya da zai dinga mata aiki. Yace in bata bara in hana mutane bukatunsu, ta ji ta ci gaba da abin da take, bi mala mata baya ba, ai kaga yansa ce, kuma ina son tafiye da kowa a yayan nasa, kuma ya ce ba zan bata ba, tana so in bata baran da zai dinga mata aiki, alhali kuma musulmi suna da buƙata. Ta ji shiru, ta zo da kanta, ba ta sake samunsa ba, ta sake ba da sallahu. Shi kuma da daddare ya bi su gida, yi sallama, suna kwance a kan shimfiɗarsu, ba wai wata ma'amala suke ba, kawai suna kwance. Ya shigo, salamu alaikum, ya zauna tsakaninsu, miji na nan gefe, mata na nan gefe, ya yi harɗe yana kallon su, ya ce ku kwance ku inda kuke. Wise man. An fahimta? To kaga ba ce aka ce ka je kai ba, ba al'adar ka bace. Yauwa, ba al'adar ka bace, kai baka da wannan al'adar ka. An fahimta? Amma Ali ɗansa ne, Fadima ƴarsa ce. Daka wannan duk wani wayewa da mutum zai toga annabi sallallahu alaihi wasallam, ba dai bature ne shine waye man ba, to an fi shi wayewa. Ya ce to na ji abin da kika zo kika faɗa, to bari in gaya miki abin da ya fi shi alheri. Ki yi subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33. Na huɗu ki ce na Allahu akbar ki ce 34. Shi sa 'yan Tijjaniya carbinsu na tsakiya suke sa 34 da wasu 'yan Ƙadiriya. To haka bai ba ta yaron da take nema ba, ibata ta ci gaba da shara, ibata ta ci gaba da aikace-aikacenta. Umar bin Khattab wata rana wani mutum ya zo gidansa ya sallama ɗaya biyu, sai ya zo na Najeriya can sai ya tafiyarsa. Umar bin Khattab ya zo ce, ina mutumin da na ce na ji na sallama? Aka ce ai ya tafi, ce ku kira mun shi. Ya zo ce, ya kayi sallama gidana, ka zo wajena kuma ka tafi. Yace abin da ya sa na zo ne in sallama in kama karan matata, sai na ga kai malam matakar jukun haura sama, na ce ashe duk abin ɗaya ne, shi yasa na tafi. Yace ya ka bawan Allah, wannan matattawa ta yi min wanki, ita ke kula da gidan bana nan, ta ba wa 'ya'yana nono, ta dafa mana abinci, ta yi mana shara. To me yasa ba zan yi haƙuri da halinta ba? Yace to ni ma zan je in yi. Yace to da lafiya. To me yasa ya ƙyale su suke yi? Zubair bin Awam, matarsa yar Sayyidina Abubakar har ciyawa take wa dokinsa. To me yasa du shari'a ba ta hana ba, kai kuma ki zo ki ce wai it's not my, you don't have right to force me. Who are you? An fahimta? Ba haka ba ne. In miji yana da wadata, yana da iko, yana da komai, matarsa ta wanke 10 ta tsoma biyar, ta ci ta sha, iyakaci ta dinga dubawa shara ta yi kyau ko ba ta yi kyau ba, an goge gilashi da kyau ko ba kyau, duk wannan babu laifi. Amma ba ka da isasshiyar wadata, don me za a ɗora maka wannan musifa? Ba shari'a ba ce. To shi ne ya ce wa qad talaba minhu sallallahu alaihi wa sallam khadiman, sun nemi ya ba su hadimi, Yusa'idahuma fil baiti, ya dinga taimaka musu harkar gida. Annabi ya ce ala adullukuma ala khairin mimma sa'altuma, bari in gaya muku abin da ya fi alheri akan abin da kuka roƙa. Idza akhadtuma madja'akuma, idan kuka zo kwanciya bacci, fasabbaha salasan wa salasina, ku ce subhanallahi 33, wa hamada salasan wa salasina, ku ce alhamdulillahi 33, wa kabbara arba'an wa salasina, ku ce Allahu akbar sau 34. Fa huwa khairul lakuma min khadimin, wannan ya fi muku alheri akan hadimi. Shine Ibnu Taymiyya yake cewa wannan zikiri ni na jarraba shi da nake yin sa da dare, ina cire min gajiya da wahala. An fahimta? To na biyu, an ya ƙara alfatihata, mutum ya karanta Fatiha in ya zo kwanciya bacci, wa awwalu suratul Baqara, da kuma farkon suratul Baqara, ilal muflihuna, zuwa ulaika humul muflihuna, wa ayatul kursi, kuma ya karanta ayatul kursi, wa khatimatu suratul Baqara, da amanar rasulu, daga inda Allah ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa in tubdu kaza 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 ila akhir sura, har zuwa ƙarshen sura. Lima wurida fi targhib fi zalika, domin an ruwaito kudaitarwa akan haka. Na uku, an yaj'ala akhir ma yaquluhu hadha ad-du'a al-warid an nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama na magana ka ta ƙarshe ta zama na wannan addu'ar da za a karanta, domin su ake bayan ka gama zikirin Allah kai bacci. Amma idan ya zama na cewar kuma dole za ka yi wasa da matarka, za ka yi mata hira mai daɗi, za ta yi maka hira mai daɗi, to in kun gama nishaɗi, kun gama jin daɗi, kafin bacci ya kwashe ku, sai ka jefa addu'ar, shikenan. Gata, bismika Allahumma wada'atu jambi, da sunan Allah na sa haƙarƙari na na kwanta, wa bismika arfa'uhu, da sunan Allah zan farka. Allahumma ya Allah, in amsakta nafsi, Allah in ka ɗauki raina, faghfir laha, ka gafarta mu. Wa in arsaltaha, idan kuma na wayi gari na tashi lafiya, fa hafazha, Allah ka kare ni, bima tahfazu bihi salihina, kamar yadda kake kare bayinka nagari, min ibadika, daga cikin bayinka. Allahumma ya Allah, inni aslamtu nafsi ilayka. Wannan fa ya hada addu'a guda biyu ne a addu'a ɗaya. Iya nan addu'a ɗaya ce, iya nan addu'a ɗaya ce, amma malamin ya hada ta wuri guda. Allahumma inni aslamtu nafsi ilayka, wannan farkon ɗaya addu'a ne. Allahumma inni aslamtu nafsi ilayka, Allah na miƙa maka raina, wa fawwadtu amri ilayka, al'amuran na duk na miƙa maka, wa alja'atu zahari ilayka, na baka bayana, wato na juya bayana, abin da zai biyo ta bayana Allah na baka gadi. Astaghfiruka, ina roƙon gafararka, wa atubu ilayka, na komawa gare ka bisa kuskuren da na yi, na tuba na zo gare ka. Amantu bi kitabika allazi anzalta, na yi imani da littafin da ka saukar, Alqur'ani, wa bi nabiyyika allazi arsalta, kuma na yi imani da annabin da ka aiko, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faghfir li, ka gafarta min, ma qaddamtu, laifin da na yi, wa ma akhartu, da wanda ma ban yi ba da na yake tunanin yin sa, wa ma asrartu, da laifin da na yi a ɓoye, wa ma alantu, da laifin da na yi a fili, wa ma anta alamu bihi minni, da laifin da ni ban ma san na yi ba, kai ka sani. Antal muqaddimu, Allah baka da farko, wa antal mu'akhiru, Allah baka da ƙarshe. La ilaha illa anta, ba wanda ya dace da cancantar abota masa sai kai. Rabbi qini azabaka, nan ma wata addu'a ce daban. Rabbi qini azabaka, Allah ka tsare daga azabaka, yawma tab'asu ibadaka, ranar alkiyama. To waɗannan addu'o'in ka ga dama duk ka yi su gaba ɗaya, ga dama kuma ka ɗauki ɗaya ɗaya ka yi, duk wanda kai ta yi. Na huɗu shine an ya ƙula idan sai kaza a sana'a naumihi. Idan bacci kana cikin bacci ka farka, to so ake in ka farka zaka je ka kama ruwa, ko kuma haka kawai ka farka dan tari, ko kuma ka farka don wani dalili, to so ake kafin ka koma ka yi zikiri, ko da ka ce astaghfirullah alazim, ko kafin ka je ka kama ruwa ka yi istighfari. So ake da ka farka daga bacci, kafin ka dawo ka ci gaba da bacci, ka yi wani abu mai kyau, kamar astaghfirullah, kamar la ilaha illallah, kamar subhanallah. To cewa amma nan abin da zai gaya maka, idan ka tashi da daddare ne za ka yi ƙiyamun laili ko za ka yi wuturi, Shi za a gaya maka a nan. Wato kamar ka tashi za ka yi sallar dare, to ga zikirin da za ka yi. Cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Kamata yi waɗannan ka yi su goma goma. Subhanallahi 10, alhamdulillahi 10, Allahu akbar 10, la hawla wala quwwata illa billah 10. Wal yad'u bima sha'a, ka roki Allah abin da kake so, Allah zai karɓa. Wato in ka farka daga bacci zaka yi qiyamul layli, to kafin ka je ka yi alwala, kafin ka je ka kama ruwa, kana kan gado ko kan katifa, ka shafe bacci. So ake in ka tashi daga bacci kamar da annabi ke yi, ba wai bature ne ke ba haka, ka shafe bacci daga fuskarka, ya zama da fuskarka ta yi. Shi ne za ka ka shiga manyan jirage na duniya irin su KLM, irin British Caledonia, Alitalia da waye, in aka yi doguwar tafiya da kai a kawo maka wani ɗan tawul da ɗan ruwan ɗumi kana gogewa, to wannan shi ne. An fahimta? To ya zama da cewar in ka tashi daga bacci, saboda idan ka matakan ta kanka kanka wani iri, bayan da ta saba ganin ka baka da wani kyan gani yadda ya kamata. Ita ma ka in ta farka, da ta farka ita ma ta samu ta goge fuskarta, kada ka ganta wani jagwal-jagwal, kai ma ta ganka wani jagwal-jagwal. Gara ma kai ta ganka jagwal-jagwal, amma ka ganta jagwal-jagwal sai zuciyarka ta shiga wani babi daban. An fahimta? To su ake ka tashi daga bacci ka goge bacci daga fuskarka, ka yi wannan zikirin. Wato da ka tashi za ka ƙiyamun laili, ko kuma ka tashi za ka yi fitsari, in ka san in ka dawo ba za ka yi bacci da wuri ba, to kamata in ka farka daga bacci ba fitsarin ne ya dame ka ba, ka yi wannan zikirin. Kana gama ka roƙi Allah, ko me ka roƙi Allah zai baka. An fahimta? To shine ya ce idan ka tashi cikin dare kai wannan, annabi ya ce wal yad'u bima sha'a, ka roƙi Allah abin da kake so, fa innahu yustajabu lahu, Allah zai karɓa maka. An gane ku? Liqauli sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce man ta'arra bil layli, wanda ya farka cikin dare dan ya sallar dare, ko ya farka cikin dare dan ya je ya kama ruwa, ko ya farka cikin dare haka kawai, to faqala hina yastayqizu, sai ya faɗa lokacin da ya farka daga bacci, ila akhiri ma ruya, shine wannan abin da muka karanta maka yanzu, wannan ila akhiri har zuwa ƙarshen abin da aka faɗa kenan. Kamar kai ne ka rubuta etc misali, in ka gama rubutunka, ko ka yi ɗigo cewa azarce da abin da ka faɗa. Summa da'a, bayan ka tashi daga cikin dare, ba fara nufin kawai ka farka ƙarfe 9 na dare, ƙarfe 10 ba, a'a, ka tashi irin ƙarfe 2, kamar ƙarfe 3, kamar ƙarfe 4 ake nufi, ba kawai kana farka cikin dare farko farko 11 ba, tsakiyar dare ake. Shi sa ce ta'arra, ma'ana ka tashi ƙarfe 1, ka tashi ƙarfe 2, ka tashi ƙarfe 3, lokacin dare yayi nisa, shi ake nufi. To idan ka karanta waɗannan addu'o'i, summa da'a, sannan ka roƙi Allah, ustujiba lahu, Allah zai amsa ma. Fa in qama fatawadda'a, idan har ka zarce daga wannan alwalar, kaga ba za ka koma kai bacci ba, ka gama ka je kai alwala, ka je kai alwala mai kyau, bayan kai asuwaki ko burushi, wa sallah, ka zo kai sallah ko da raka'a biyu ce, qubilat salatuhu, an karɓi sallarka. Kaga riba biyu, ga addu'a, ga zikiri, ga kai Allah ya karɓa duka, kuma kai ibada, ka karɓi ibada, an karɓi ibadarka. Aw ya kula, ko kuma idan ya zama da cewar kana cikin kasala, ba za ka iya wacin doguwar addu'a ba, sai ka ce la ilaha illa anta subhanaka allahumma astaghfiruka li dhanbi wa as'aluka rahmataka allahumma zidni ilman wa la tazigh qalbi ba'da idh hadaytani wa hab li min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ko kuma kai bacci shikenan. Allah mai rahama kenan. Cewa an ka tashi daga bacci kaga ba za ka iya yin alwala ba, ba za ka tashi kai sallah ba, kawai kana Allah ka sake koma ka ci gaba da bacci, to sai ka ce la ilaha illa anta subhanaka allahumma ya Allah astaghfiruka li zambi, ina roƙonka gafarta min zunubina, Wa as'aluka rahamataka, ina roƙonka rahamarka. Allahumma ya Allah, zidni ilmin, ka ƙara min ilimi. Wala tazigh qalbi, Allah kada ya karkatar da zuciyata ba da iz hadaitani, bayan ka shirye da ni. Wa habli, Allah kai min wata irin kyauta ta musamman, min ladunka, daga wurinka, rahamatan, wadda take ɗauke da rahamaka, innaka antal wahhab, kai ne kaɗai kake kyautar da ba a yi irinta. To kun ga iyalan a to bari mu karasa shikenan. To waɗannan addu'o'i suna da kyau mutane su nace da yin su, su ba su muhimmanci. Alherinsu a jikinka za ka ji su, har ɗanka ko da ya zama shaki gobe zai ci riba ko jikan jikanka. Waɗannan azkar suna tafiya ne kamar yadda ka san gado, kuma za su amfani a jikinka. Lokacin da za su yi maka aiki kai ma baka sani ba, lokacin da za su taimake ka kai ma baka sani ba. Shi yasa annabi yake cewa wanda ya shagaltu da zikiri Allah zai ba shi abin da bai ba mai addu'a ba. Mu ko mun fi son mu ta addu'a, alhali ko ba abin da zai taimake ka kamar zikiri. Zikiri ya fi kawo maka kusanci da Allah fiye da addu'a. Ita addu'a za ka yi ta ka bari sai ta zama dole, kamar yadda ba za ka je ka kama ruwa ba ka jin bawali ba sai kana ji. To kada ka roƙi Allah yi min kaza yi min kaza sai ka shiga halin da za ka roƙe shi. Amma ba haka ba, kada ya zama da kullum kai sallah wai sai ka roƙi Allah. A'a, ta yi ka ce a'a ni kullum cikin buƙata nake. Eh, kana cikin buƙata, amma me yasa kullum sai ka roƙa? Kullum ka ta zikiri mana ka gani, ka ga shi kuma yadda zai maka. Abin da yasa shine har yanzu mune wa Allah kallon sarki, ba mu wa Allah kallon iko, sai mu dinga haɗa Allah da irin sarakunan mu. To ai shi mulkin ɗan adam ai bai wuce sillan kara ba, karyewa zai. Amma mu dinga kallon Allah a matsayinsa na Allah, ya zama na cewar kamar yadda fade mai hankali biyayya ya sani da girmamawa, mai gidansa kuma in karimi ne baya buƙatar in an zo an ce a kana da labarin kuwa an sawa wani rana, kai ya aka sawa ƴar rana ba gayan ba, a ranka ya daɗe ai saboda na ga abubuwa sun yawa. To yaushe aka sa ranar? An ce nan da wata 3. To shi kenan an gama, kawai sai dai ya ga abin da baya tsammani. To Allah ya fi ƙarfin wannan karimu. To mu matsalar mu shine kullum so muke wasu mu to ya za a yi ma in yi sallah ban yi addu'a ba? Ha? Me yasa ba za ka yi sallah ka yi zikiri ba? Ka nuna wa Allah ni ba wai abin ka nake so ba, kai nake so. Shi kuma ya gwada maka kaso wanda ya dace. Bahaushe ma cewa yi wanda ya so ka ya wahalshe ka, wanda ya ƙi ka ya hutashe ka. To kuma ka so Allah kuma ka tsaya kana wani wahalar da kanka, wai kana fafutukar wai kullum kai to ya za a yi ban yi sallah ba roƙi Allah ba? Me yasa to ba za ka yi sallah ka yi zikiri ba? Ka yi kuɗin cefa ne kullum kana so dinga tambaye ka kullum a ce ina kuɗin cefa ne, ai ka ba ka so. Kullum a ce ina kuɗin magi, ina kuɗin kaza, ina kuɗin kaza, ina kuɗin kaza, ka ba ka so. Amma kana so matarka ka zo ka ce kuɗin magi, a kamar kuɗin magi ka an riga an siya, ai za ka ji daɗi a ranka, ko da dai za ka ji tsoron gori wata rana, ko ba haka ba? A ran ta gada mata ce ai ni nake komai a gidan ba. An fahimta ko? Mu saba da mu dinga zikiri, mu saba da zikiri, kada mu saba da addu'a. Allah yana son a roƙe shi, baya son wanda baya roƙarsa, amma ya fi son ka roƙe shi a lokacin da kake halin ka roƙe shi. Amma ba ya zama da kai kullum dimin da'iman a cikin maula kake ba. Ba laifi ba ne kai maula wajen Allah, amma ba za ka samu darajar wanda shi ba maula yake kullum ba. Mu kullum gani muke yi kamar wani abu ne, mun saba da roƙo. Shi yasa zaka ga mutum ma ina zuwa lafiya lau fa, da ya ga wannan mutum na raba kuɗi sai to a guje, wai shi ma a bashi. Kawai saboda banza ta faɗi. Ko idan an ce ai wani mutumin kirki ne, salihi ne, ina da kyauta, a to ashe ban sani ba, bari in je. A to wannan ba tunani ne da ya kamata ba. Allah sa kuna fahimta. Allah ya sa. A ƙarshe ce na shida, an yati bil azkaril atiya, ya yi waɗannan azkaru da za mu ambata iza huwa asbaha, in gari ya waye. Na ɗaya, An ya kula idza kaza, idan mutum ya farka daga bacci, wa qabla an yaquma min firashihi, kafin ka tashi daga kan shimfiɗarka, ka ce alhamdulillahi allazi ahayana, mun gode wa Allah da ya raya mu, ba'da matana, bayan ya ɗauki ranmu, wa ilaihi nushur, wajensa za a maida mu. Na biyu, an yarfa a ɗarfahu ila sama, ka ɗaga kanka sama, wa ya ƙara'u, ka karanta inna fi khalqi samawati wal ardi al ayatul ashri, waɗannan ayoyi guda 10, wannan da dare ake karanta su. In ka tashi cikin dare kafin ka ƙiyamun leli, kana zaune akan shimfiɗarka, kafin ka je ka yi alwala, to shi za ka karanta wannan. Na haɗu da wani mutum a Germany, na ce kai kana yin sallah? Ya ce baya yi, Kirista ba shi ba ruwansa da addini. Na ce to kai ba ruwanka da addini, ba ka gaida Allah? An ce aka ce da shi wannan fa malami ne, ya so mu shakiyanci, sai ka ce wannan fa malami ne, sai ce to. Na ce to kana yin ibada? Ya ce ni kawai abin da nake kawai da safe in ɗaga saman ce good morning. Ah, wa yake gaya wa? Allah yake gaya mana. A Germany muka haɗu da shi. Na ce kai, ya ce a, ya ce ni ba na yin waɗannan abu na don't do all these things. Ya ce, ni ce to me kake yi ba kan ibada safe? Ya ce kawai abin da nake yanzu da safe kawai ɗauka sama ce good morning. Ah, na ce ta wannan good morning wanda ka gaya good morning, mu ma shi muke wa sallah ai. Duk mu da kai shi muke, kai ka ce da shi good morning, ni kuma in yi raka'a biyu, duk ɗaya muka yi, kai kai taka ni ne tawa. To kaga shi ya da akwai Allah kenan. To wani ma bai da akwai shi ba. Irin su Professor Dukin da tarkacen 'yan uwansa da yaransa. To na biyu, an yarfa a ɗarfahu ila sama, ya ɗaga kansa zuwa sama. Ba haka za ka yi ba fa, kamar yaro, ha kawai za ka yi kawai. Ai ko da kake gani a jagoran mai sallah aka yi maka ɗan yatsan nan, ba ce aka ce ka ɗaga ɗan yatsa ba, saboda yaro idan aka ce da shi ya ɗaga kai sama haka ba zai iya ba, shine sai a ce ga haka, a ce kalli nan, haka da haka shi ke. Shi sa a jagoran mai sallah ake koya maka da ɗan yatsa, saboda kai yaro ne, in an ce harari sama haka ba za ka san harara ba. To shi sa sai a ce kai haka. To da kai haka, da kana kallon ɗan yatsan ka, ka kalli sama. Amma sai ga babban ma ya haka da ɗan yatsansa ya yi kyau. To ka ɗaga kanka sama, shi sa ya ce ɗaraf haka, ba haka aka ce kai ba, ɗaraf aka ce haka, kamar ka harari sama. Waya ƙara'u, ya karanta inna fi khalqi samawati wal ardi al ayatul ashar, waɗannan ayoyi guda 10 min khatimati Ali Imran, na ƙarshen su ta Ali Imran. Iza huwa qama litahajjud, amma fa wannan zai karanta ne idan ya tashi zai tahajjudi ko qiyamul layli. Li qawli Ibn Abbas radiyallahu anhuma, saboda Ibn Abbas ya ce lamma bata inda khalati, lokacin da na kwana a gidan innata Maimunatu, Maimunatu zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, mata Annabi, kamar Rasulu alaihi salatu wasalam, Annabi tashi cikin dare hatta nisful layli, sai da rabin dare yayi, au qablahu bi qalilin, ko kusa da rabin dare, au ba'dahu bi qalilin, ko kuma bayan rabin dare kaɗan, istaiqaza, sai Annabi farka, faja'ala yamsahu an-nawma an wajhihi bi yadihi, sai ya shiga goge bacci daga idansa. Shine wanda na gaya muku, in ka tashi daga safe ka goge bacci daga idanka, ma'ana ka goge fuskarka. To sun makara al'ashar ayatu al-khawatu min surata Ali Imran, sannan Annabi ya karanta ayoyin nan guda 10 na ƙarshen surata Ali Imran. Sun makama, sannan Annabi ya tashi ila shanna, wata salka da take rataye a jikin bishiya ko a jikin garu, mu'allaqatin, shanna salka, mu'allaq, kowa san salka wannan da ake da fatar bunsuru ko da fatar akuya galibi, wasu kuma su yi da fatar rago, wasu ma su yi da kilago in babba ne. To ya ɗauki salka mu'allaqatin da take rataye, ya ɗauko ta, fatawadda minha, yayi alwala da ruwan cikinta, fa ahsana wudu'a, ina kallon sa yayi alwala mai kyan gaske, ma'ana kowace gaba ya wanke ta sau uku uku, shafa kai sau ɗaya, shafa kunne sau ɗaya. Sun makama fasalla, sani tashi ya sallah. Na uku, an ya kula arba'u marratin, ka karanta wannan addu'a sau huɗu. Allahumma inni asbahatu bihamdika ushiduka wa ushidu hamalata arshika wa mala'ikataka wa jami'i khalqika annaka anta Allahu la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Ya Allah, na waye gari Bisa godiya gare ka. Shi ne ba shi ke cewa alhamdulillah, an tashi lafiya, barka da asuba. To ya Allah, na waye gari bisa godiya gare ka. Da na waye gari ina shaidawa kai ne Ubangiji na, kuma ina shaidawa mala'ikun da suke ɗauke da al'arshinka da rago mala'iku, ina shaida musu da dukkan halittar duniya ma, ina gaya wa duniya cewa ni a wurina annaka antallahu, kai ne Allah, la ilaha illa anta, ba wanda ya dace ya cancanta a bauta masa sai kai. Wa annan Muhammadan abduka wa rasuluka, kuma annabi Muhammadu bawanka ne, manzanka ne. Yarhamakallah. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, dan manzo Allah ya ce man qalaha marratan, wanda ya faɗi wannan addu'a sau ɗaya, a taqallahu rubu'ahu minan nar, za a yanta ɗaya bisa hudunka daga wuta. Wa man qalaha salasan, wanda ya faɗa sau uku, a taqallahu salasata arba'ihi minan nar, za a yanta uku bisa hudunka daga wuta. Fa in qalaha arba'an, idan ko ka faɗa su huɗu, a taqahullahu minan nar, Allah zai yanta ka daga wuta. Na biyar, na huɗu kai, an ya kula idza wada'a rijlahu ala atabatil babi, da safe idan zaka fita zuwa kasuwa ko zuwa ofis ko zuwa harkokinka, da ka zo dokin ƙofa, kana zuwa kana sa kafa a dokin ƙofa, kharijan zaka fita waje, sai ka ce bismillah. In kuma zaka masallaci ne da asuba, sai ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Cewa da sunan Allah na dogara ga Allah, ba dabara babu ƙarfi in ba na Allah ba. Da kauli alaihi salatu wasalam, dan manzo Allah ya ce idza qala al-abdu haza, idan mutum ya faɗi wannan addu'a, qila lahu, mala'ika ne zai ce da kai hudita, an shirye da kai, wa kufita, Allah shine zai ma komai, kaga ka huta. Idza gadara al-atabati, idan ka gama fitowa daga cikin gidanka, wannan kamar da ka sa kafarka a dokin ƙofa zaka fito, za ka karanta wannan. To da ka fito gaba ɗayanka kuma ka fita waje daga cikin gidanka, sai kuma karanta wannan. Na? A ina? Ni babu a nawa, amma naka shine daidai. Wata na halhu shayaɗin ko? Sai shaɗanu kuma su gudu su baka wuri, su ce ya za ka da mutumin da Allah ya ba shi kariya, da aka kafa ƙarfin shaɗan gaba ɗayan wannan yinin, shaɗan ba zai zo kusa da kai ba, saboda yana ganin mala'iku an ba su kariyarka, an ba su gadinka. Wannan da ikhlasi za ka yi. Idza gadara al'atabatu, da ka fito daga cikin gidanka, daga ƙofar gidanka, ka ɗan yi taku biyu uku kuma ka bar ƙofar gidanka, ma'ana ka bar dokin ƙofar, ƙala sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udallu aw azilla aw uzallu aw azlima aw uzlamu aw azhila aw yujhalu alayya. Cewa Allahumma ya Allah inni a'udhu bika, ina neman tsari da kai, an adilla, kada in halakar da wani, aw udallu, ko ni a halakar da ni, aw azilla, Allah kada santsi ya kwashe ni yi ba daidai ba, aw uzallu, ko kuma wani santsin sai kwashe ni ja ni, aw azlima, ko in zalunci wani, aw uzlamu, ko a zalunce ni, aw azhila, ko in wa wani wauta, aw yujhalu alayya, ko kuma ni a yi min wauta. Wa zalika liqawli Ummi Salama, wannan saboda fadar da Ummu Salama ta yi, tace ma kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min baiti qad, duk ran da annabi zai bar gidana, illa rafa'a tarafahu, sai na ga ya daga kansa ya harari sama, ila sama'i, zuwa sama, wa kale ce Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udhal. Alhamdulillah. To nan shine ƙarshen babin tarbiyya, ƙarshen ilmantar da yadda ya kamata ka tsara rayuwarka, ƙarshen yadda ya kamata musulmi ya siffatu da rayuwarsa ta yau da kullum. Yanzu kuma za mu karanta yadda ya kamata ka rayu da ragowar mutane. Yanzu nan abin da muka karanta tun daga farkon babin nan na biyu zuwa nan, yadda kowane musulmi zai rayu shi kaɗai, individual abin da ne rayuwarsa, rayuwarka ta kai kaɗai, ya ya kamata ka rayu. To shine muka karanta wannan babi na biyu har zuwa wannan babi na fasali na 14. Waɗannan abubuwa guda 14 an kawo maka su a matsayin so ake duk musulmi ya zama haka ike rayuwarsa, Da waɗannan abubuwa da muka karanta, waɗannan fasali 14. Yanzu abin da za mu tashi a kansa shine ya ya kamata in kuma ka fito ƙofar gida, ya ya kamata ka rayu da mutane. Yanzu mun gama tsarin rayuwar mutum shi kaɗai, yadda ya kamata ya rayu a matsayinsa na musulmi, an gama. Yanzu kuma yadda ya kamata ka rayu da jama'a. Wannan ka rayu da jama'an nan girmansa ya fi yadda za ka rayu kai kaɗai. Idan har ba ka da sifar na wannan babi na uku da za mu karanta, to sallarka da azuminka ba za su yi maka amfanin da za ka yi hasara na rashin waɗannan ba. Domin Annabi ya ce kyawawan halaye sun fi nauyi a mizani. Don haka wancan rayuwarka kai kaɗai aka koya maka. In ba ka yi rayuwarka kaɗai mai kyau ba, to kada ka yadda ka yi rayuwa ba mai kyau ba tsakaninka da mutane. Idan ba ka yi rayuwa mai kyau tsakaninka da mutane ba, to ka sani ka shiga hasara. Ko da ka yi rayuwa a rayuwarka kai kaɗai mai kyau da waɗancan fasali 14, domin ba ka yi wannan da za mu karanta a gaba ba, to rayuwarka ta zama hasara. Kuma wannan ita ce babbar sifar da Allah yake neman annabawa da ita, kuma ita ce sifar da Allah ya ce da annabi ya koyi da annabawa, ya ce fa bi hudahu muqtadi. Kuma ita ce sifar da Allah ya ce da mu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ita ce sifar da Allah ya nema kanmu. Kuma ita ce sifar da Allah ya ba annabi da ita, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. To shi za mu tashi a kansa.
Salamu alaikum.
Oh, salam.
Akaramakallah. Allah ƙara ma lafiya. Idan mutum zai kwanta ya karanta waɗannan surori.
Za dai mu gwada wannan abun, malam, wataƙila ita ce take kawo matsala wannan abu.
To, ba a ji.
Wataƙila da an yi daga yanzu da an yi karatun sai mu gwada mu gani.
To,
In ta tafi daga nesa gurinka za a fi jin karatu, saboda gaskiya ba a jin ƙarshen sound ɗin.
to, sawun ɗin, to, to me yawa wannan ce?
Amma wataƙila me wace ita ƙaran nan da aka matsa da ita, ai da aka matsar da ita ran nan malam ta an gyara.
To, ta yi amfani. To,
In mutum ya karanta wannan surori na cikin suratul na kusan na suratul Baqara kusan ƙarshenta.
eh, kuna ji yanzu daidai? Ta fi ɗazu? Ko, eh, ya fi da? To, Allah ya sa.
Ya karanta ayatul kursiyu, aminar rasulu, laqad ja'akum, to kuma sai ya karanta kuliya da ilafi da kula kudu wani bursan da kul huwa, sai ya karanta su, kuma ya karanta Fatiha kafa uku, ya roki Allah ga lokacin sai kuma yana ta yi a lokacin.
To, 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 to,
To aka maka Allah wannan ko ku dai sai ya
yayi, yayi, yayi daidai, yayi daidai, yayi, a zuwa lafiya.
saka da shi.
To, na? Middleman kana bili yana tambaya wai middleman dillali ya ƙara wani abu akan farashi. Kala biyu ne. Idan mai kaya ce ga ka je ka sai da kayan nan nawa a ₦1000, duk abin da ka samu a kai naka ne, ya baka wannan yancin, ko bai ka ɗora naka ne. Amma idan ya ce kada ga kayan naka je ka sayar min da shi, kada ka je ka yi min ba daidai ba, kaga wannan baka da ikon ƙari. In kuwa baka a kurma, al'ada kuma ta nuna misali ka zo ka ce ga kayana nan, ga fili na, ga gidana, ga motata, kuɗinta ₦1 miliyan. Bai ce da kai ko me ya samu naka ba ne, ko bai ce da kai duk abin da ya ƙari nasa ba ne. To idan al'ada ta gudana, shi middleman yana ƙara abin da ya ga dama a nan, ko mutane masu kaya ba sa damuwa, shi kan. Amma idan ya zama da cewar yana yin ƙarin da masu kaya suna damuwa kuma har ana rigima, to sai a ce kada ya ƙara. Amma idan shi mai kayan ya riga ya ce ga farashin da na baka, kada ka je ka ɓata min farashi, to haka kada ka so ba. Ya danganta da yarjejeniyarka da mai sai da mai ba da kaya da kuma kai al'adarka. Kamar misali, da can kuɗin takalmi a kantin Kwari laifi ne, amma tun da mutanen kantin Kwari sun karɓi takalmi, kuɗin takalmi ko da dai ba daɗi har suka karɓa, yanzu ya zama halal. Ba za ka yi fatawa da cewa haram ba. To,
Wani yaro da ya girma ya kai shekara 29 bai iya karatu ba, bai iya sana'a ba. To zai iya komawa baya ya wuraren sa ya tafi akan
a mutumin da ya yi shekara 20 bai iya sana'a bai iya, sai je ya koya. A shi da dama hadisi ya ce akwai akharak, wanda bai iya komai ba a koya masa. Shi ne entrepreneurship da aka fito da shi yanzu.
Sai ya je a koya masa sana'a yadda zai yi rayuwa. Don ya shi ko da ya shekara 60 sai ya je ya sabuwar rayuwa. Ba an ce rayuwa tana fara daga 60 ba ne ma yanzu, isi United Nation ko? To. Na? Hutu na bacci? Eh. Ban ji sosai ba. A'a, ai shine Ibn Hajj yana magana kan cewar misali kai ka tsara kana siyasta duk ƙarfe 12 za a kwanta bacci misali, ko kuma al'ada ka ne kwanta baccin dare ƙarfe 10, to sai kuma kai mutum ne mai baki, sai baƙonka ya zo, sai matarka ko yaron gidanka ya ce kana bacci, a ba a yi laifi ba. Kamata idai su waɗanda za su yi mu'amala da kai ka gaya musu cewar ni fa ina kwanta bacci ƙarfe 10, ko kuma ni duk ƙarfe 2 na kwanta bacci. Shine Ibn Haji ke cewa wajibi ne kowane musulmi a bashi haƙƙinsa a tsarin rayuwarsa. Ni ina yin siyasa 12 zuwa ƙarfe 1, da haka duk wanda ya zo a gaya masa ina bacci. In ya zo ai mai gida baya tashi sai ƙarfe 1, in kana son ka zo, ka zo ƙarfe 2, ko mata ta ce ka zo ƙarfe 12. Wannan ba laifi ba ne, baka saba Allah ba. Shi yasa Alƙur'ani yi maka misali a suratul Nur cewa kafin bayan sallar asuba da 12 rana da bayan sallar isha. In mutum ya tsara rayuwarsa yana da yancin ya gaya wa mutane su bita, sai dai idan na gaba da kai ne ya aiko baya za ka yi. Amma dai wanda yake daidai da kai ne ko wanda yake kana sama da shi ne, wajibin sa ya bi tsarin rayuwarka. Ba za a tilasta ka kare rayuwarka don wani ba, ko baka saba Allah ba. Ko da mutane sun ce kayi turanci, bar su da turancin, kai kayi turancin, amma kayi abin da yake shine tsari. Na'am? Ba wani bakin jini. In ka so sai ka ce, ah, na samu labarin ka zo ƙarfe kaza, ai lokacin bacci na ne wannan. It's my own time. Za ka zo, ka zo lokaci kaza, shikenan. Ai abin da ya sa aka asalin a tarihi abin da ya jawo aka ce a ƙyale mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wani yaro ya kira masa Umar bin Khattab. Yaro yana zuwa fa sai tam da kamar 12 rana sai tambatsa cikin gida. Ina zuwa sai samu Umar bin Khattab da iyalinsa suna biyan buƙata. Yaro ya juyo, sai na Umar ya zuci, ya Rasulullahi, an aika yaro ya je kawai ya faɗa da ranar muna cikin nishaɗi lokacin hutu. Shine Allah saukar da ayar Qur'ani cewar kada ka zo gidan mutum bayan sallar asuba, kada ka zo gidansa da rana tsaka, kada ka zo gidansa bayan sallar isha. Wannan misali aka yi dan abin da yake aukuwa ne, amma ka za ka iya naka samfurin. In mutane suna jin haushi sai ka dinga musu bayani wanda ya shafa, wanda bai shafe shi ba ƙyale shi surutunsa. Za ka iya bin kowa ne ka ce da shi ga yadda ake. Wanda ta shafe shi, wanda kake mu'amala da shi, eh ina son zuwa wajenka, don Allah za ka zo, ka zo ƙarfe kaza, domin lokaci kaza in ka zo ba za ka same ni ba, ina bacci ko ina rubutu ko ina kaza ko ina kaza. Me yasa a gwamnati ake cewa kada ka zo ofis ɗin mutum kafin 11 in ana zaman daidai? Saboda ka ba shi dama ya zo ya aiki tun yana fresh. In ya so daga 11 kuma kowa ma ya zo a saurare shi, ba ka da energy da za ka wani aiki. Ko masu kofi, magana kofi ba talla nake musu ba, da aka ce ka sha shi da safe. Ai saboda idan ka sha shi da safe zai maka aiki zuwa 12 rana. So ake 12 rana na yi ka samu abinci mai nauyi ka ci, to zai ba kwakwalwarka. Shi sa Allah ji karai Alhaji Ado Bayero da safe yake shan kofi ƙarfe 6 zuwa 12, saboda inda za ka sha kofi da safe to za ka ji kwakwalwarka da wani tunani sabo. Kamar yadda ka tashi da safe kana tafiya kai kadai cikin nutsuwa, za ka dinga jin sabon tunani a kanka. Da ka kowa ya fi tsarin da yake so, kada wani kama shi da laifi. Ka fahimce ni? Yawwa. Ga wani can da ya ɗaga hannu. To.
A yawaita zikiri. A wannan ya ba kome, kamar kullum ka ce a sallah azhar ko la'asar ko magariba ko isha, ka ce Allah gafarta wa babana da babata, kai musu rahama. A wannan ai wannan dama kai kamata, wannan ai baya cikin addu'a da ake zance. Kullum kai wa babanka addu'a, kai wa babanka addu'a, kai wa dangin babanka addu'a, kai wa dangin babanka addu'a, wannan baya ciki. Kamar kai a kanka kullum Allah ka bani kuɗi, Allah ka ban lafiya, Allah ka yi min kaza, shi na ka ce ka rage. Ka gane? To, eh, a lokaci ya ƙure ba za ka samu. Raka'a huɗu ce. In ka ga dama raka'a biyu kai tasbihi kai sallama, in ka dama kai raka'a huɗu a jere, duk wanda ka yayi. To akwai matar marigayi Sheikh Abubakar Gumi, kun san ya rasu ya bar mata uku. To a cikin su ukun shine Allah ya yi wa ɗaya rasuwa yau, aka yi jana'izar ta ƙarfe 3 a Kaduna. Allah ya jaddada rahama ga shi Malam Abubakar Gumi, ita kuma Allah ya ba ta firdausul a'ala, ya kuma ba ta lada mai girma, ayyukanta na gari duk Allah ya ba ta lada mafi girma a kansu, kurakuranta Allah ya canza su ga lada. Mu kuma za mu dinga yi mata addu'a har wata guda saboda albarkacin mijinta. To sannan akwai Alhaji Hamisu Kura, tsohon HOD na Agric na Ƙaraye. To Allah ya masa rasuwa, Allah ya ba shi firdausul a'ala, Allah ya gafarta masa. Akwai kuma malam yan biyu, mahaifiyar su, malama yan biyu, mahaifiyar su Garba Galadima Tofa. Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya bata firdausul a'ala. Akwai Alhaji Ismaila Yanoko, ya menene? Yanoko. Akwai Alhaji Ismaila Yanoko, yayan Yusuf Yanoko, PA na Honorable Tijjani Jobe, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya ba shi firdausul a'ala. Akwai kuma Alhaji Aminu Adamu Boss, wanda ake da shi Abba Boss, mutumin kirki, salihin mutum mai son alheri. Za mu dinga yi masa addu'a duk Asabar har tsawon wata guda saboda kirkinsa, saboda nagartarsa, saboda son alherinsa, saboda kyautatawarsa ga maƙotansa da mutane. Da haka Alhaji Aminu Adamu Abba Boss, shi ma za mu dinga yi masa addu'a har wannan. Sannan kuma akwai sarkin fadan Galadiman Tijjani Hashim, Galadiman Kano Tijjani Hashim, akwai sarkin fadansa Bashari, wanda Allah ya masa rasuwa a jiya, aka yi masa jana'iza yau ƙarfe 4. Shi mutum ne mai zumunci kuma mai addini, baƙadire ne sosai. Shi ma za mu dinga yi masa addu'a har tsawon wata guda saboda yana da zumunci kuma yana da girmama mutane gwargwado, sannan kuma yana da addini. Kuma duk juma'ar duniya, in ba wani dalili ba, a ƙarshen rayuwarsa za ka same shi a masallacin juma'a na Alfurƙan, ya zo kimanin ƙarfe 10 ko 11 an kawo shi. To Allah ya masa rasuwa, shine sarkin fadar Galadiman Kano Tijjani Hashim. Da haka za mu dinga yi masa addu'a har tsawon wata guda. Akwai surukar Malam Bashir Ladan na Umar bin Khattab, bai zo ba. To akwai surukarsa da Allah ya mata rasuwa, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya ba ta firdausul a'ala, ko kuma Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya da wadata da farin ciki. Na? Rabiu, na? Na? Gwaggon? To, ta rasu? To, kuma akwai Sardaunan Kano, Malam Ibrahim Shekarau, akwai gwaggwansa da Allah ya mata rasuwa, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya ba ta firdausul a'la, shi kuma Allah ya ƙara masa lafiya. Alhaji Bello, Allah ya ƙara masa lafiya, da shi da Alhaji Umaru da shauran marasa lafiya duk Allah ya ƙara musu lafiya. Mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya, su kuma Allah ya ba su lafiya ta rayuwa. Allah ya gafarta mana, Allah ya mana rahama, Allah ya shirya da mu. Fatiha.